Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 13. Ba jimawa Ammi ta zo hararanta ta ji daɗin jin saukin nata, wanda har ba ta iya ɓoyewa ba. Ta jima a wajen ta nema Nur adda da fatan samun sauƙi kafin ta fita. Kuma ma ta shigo haka yaranta Maryam haka ba Aisha ce kawai bata shigo ba. Mama wanda ya lura don ga baki ɗaya kowa hankalin shi na wajen Nur. Sai da kowa ya gama zuwa kafin Darta ya hana a shigo. Kallo kawai ya kunna mata bayan ya cire bolin. Sai a sannan ta samu damar tunani. Ba wacce ta faɗo mata sai Iman, ko tana ina kuma ina ne na aka kawo ta. Ta tabbatar dai ba gidansu ba ne. Sosai ta ji ciwon kan nata ya ragu ko nan ta sha magunguna da kuma addu'a da ya sha mai mata wacce ta ji daɗinta sosai. Bayan shayi suka dawo shi da Shirin. Samun waje Shirin ya zauna gefe yayin da Hisham na gefenta yana ƙara mata sannu. Fresh milk ɗin da ya shigo da yake siya a kwaf tare da taimaka mata ta ɗan ɗago ya sa mata a baki. Sosai ta ji daɗin ta har tana lumshe ido. Sai da ya bata kwaf biya na uku ta mishi nuni da ya isa haka. A hankali ta ce na gode. Murmushi ya mata ya ce kan ya yi sauƙi ko? A hankali ta gyaɗa mishi kai. A da ya ƙare mata. Ina Iman ta faɗa ƙasa-ƙasa tana kallon sa. Shiru ya bai gane wacce take nufi ba. Kallon shi da ne ya ce wace ce Iman? Waro hannu ya alamun bai sani ba. Mai da kallon shi gare ta ya ce kawar kiɗin nan da nake ganin ku tare. Ita faɗa cikin sauri. Shiru ya kafin ya bata labarin yadda ya ɗauko ta da kwanakinta a nan kwance. Sai ta ji ba daɗi da ba ta da Iman ba, ta san yanzu haka tana can ta damu. Sai ta ji da hankalin ta yana wajen Iman ɗin. Sai dai daga nan bata ƙara cewa komai ba, haka shi ma sai kallon ta kawai yake. Wajejen 10 bacci ya ɗauke ta, nan da ta yi mata allurar baccin da zai ƙara taimaka mata wajen hutawar kwakwalwar tata har ta dawo normal. Bargo ya mata tare da mata ta yi miƙe, Shirin na yi mishi dariya. Gaskiya ya iya jinya. A ran ba abin da ya ɗaukar wa kansa alkawari kamar sai ya je ya yi kwas a kan ciwon nan na Nur. Dan sosai ciwon nata ya tsaya mishi a rai. Dole ne ma ya lallaɓa data ɗin nan before ya tafi, don ya san su ba su da mugunta. Zai iya taimaka mishi akan hakan tunda shi ma likita ne. Kwanaki 5 ɗin nan Iman a kwance ta yi su, ita ma ba lafiya ga zazzaɓi da ya addabe ta. Har ta rame tun tana kiran Shirin har ta haƙura ta daina ta kashe wayar ma baki ɗaya. Anti dai ta yi iya bakin ƙoƙarinta har mamakin wannan wace irin shakuwa ce za ta sanya ta shiga halin nan saboda ƙawa. Bata kawo komai a ranta ba, haka bata faɗa wa iyayen Iman ɗin ba kamar yadda ita ma bata buƙata ba. Yau ma tun safe da ke ta samu ta fito falo suka yi breakfast. Tare kallon ta mijin anti aƙalla zai shekaru 50. Amma kamar matashi haka yake. Ya ce Hadiza ko dai asibiti ake komawa? Za a koma ne. Kina shan maganin nan? Kanta a ƙasa ce da sauƙi a bai ina sha. To Allah ya ƙara sauƙi. Shukura ce ta kalli anti ta ce anta har da ciwon ciki jiya ina jin ta tana murƙusuwa da kuka. Anti ce ta ce subhanallah ciwon ciki kuma Iman. Iman wani banzan kallo ta aika wa Shukura na sai ta ci ubanta kafin ta yi ƙarya ta ce anti kila mafarki take. Shukura ta ce anti Allah anti Iman Allah ba mafarki nake ba kila kin manta. Kada fuska ta yi tana ajiye phone ɗin hannunta ta ce yaushe kika yi girman da har zan faɗi magana ki ƙaryata ni? Nufin ki ƙarya nake komi? Girgiza kai ce ta ce ya haƙuri. Anti ce dariya ta ce ‘yan girman sun zo ko? A shi kenan a bar maganar. Abba ma yana dariya miƙe ce ni zan wuce. Anti ta miki rakiya. Suna tashi Iman ta miƙe zuwa ce ta murɗe wa Shukura kunne wanda sai da ta yi ƙara. Ta ce bakar munafuka. Ke da Husna duk sai na gyara muku zama. Har ni zan faɗa magana ki ƙaryata ko? Tuni ta fara hawaye ta ce ki yi haƙuri don Allah ba zan sake ba. Saka mata kunnen ta yayin da Anisa da ke masu Shukura dariya ta ce anti Iman in zo ki bani sweet ɗin ran nan. Sharif ne shi ma ce ni ma anti. Ta ce ku zo ku karɓa. Nan sai gaba suka bi ta a baya suna murna. Sauke ajiyar zuciya ta yi shegiyar yarinyar nan za ta yi mata taɓargaza. Anti ko bata kawo komai a ranta ba sai ta ɗauka ma period ne take yake son zuwan mata.
Ta son abban Shukura ya fahimta. Kallon Shukura da ke matsar hawaye a falo ta ce, ya isa haka. Ku yi maza ku yi shirin tafis, kar direba ya zo ya ta jiran ku. Alhamdulillah, jikin Nura ya sauƙi cikin kwana 5, ciwon kan babu. Ya yi sauƙi, sai dai abin da ba a rasa ba. Har an dawo da ita a ɓangaren Ami, wanda don kulawa Ami kamar ta maida ta ciki. Ganin jikin da sauƙi, Daddy ya so ta tafi Lagos tare. Amma Abba ya ƙi, sannan ya ce ba za ta koma zaman hostel ba da ubanta a gari. Har za ta yi wani zaman hostel? Nan ya nuna rashin jin daɗin sa, inda Daddy ya ba shi haƙuri da cewa saboda ta yi karatu shi ya sa ya haka. Amma ya haƙuri, shi kenan sai ta zauna a nan ɗin. Hisham dan daɗi kamar ya kurma ihu. Lura da haka ya sanya shirin mutsininsa tare da ya mishi dariya. Ya ce, nesa ta zo kusa. Nur ko kamar saukar mashi ya ka ta ji maganar. Wai ta zauna a nan, to Iman ɗin fa? Ita riga Allah ta fi son hostel, gashi ta ga Daddy har ya yarda. Gabaki ɗaya tunanin ta yana wajen Iman. Muryar da ke gefenta ce ta dariya ta ce, yes, kin dawo gidanmu sister, ina matuƙar murna. Sai mu dinga tafiya tare ko? Murmushin yaƙi ne ce mata tana gyaɗa mata kai, amma a ranta kamar an soka mata mashi take yi. Ranar Daddy da Momi suka juya Lagos cike da kewar Nur ɗin. Dan Daddy ya damu sosai, ya so ya tafi da ita domin ta samu kulawa sosai. Ita ma Momi haka. Jikinta duk ya yi sanyi tun a cikin jirgi, Daddy ya fara gwada mata irin yadda ya missing ɗinta. Sai kalamai yake mata masu daɗi da ban haƙuri na jimawar da yake. Murmushi sai ta ce, ba komai wani, ai na san yanayin business ɗin naka. Yana murza hannunta ya ce, na san ai kina haƙuri mai ta, insha Allah wannan karan ba zan jima sosai ba, zan ƙara barin ki ki daɗe haka ba. Ina nan har bikin shirin. Da daddare tana gefen Ami da ke ɓare mata aiba tana ci. Hisham ne ya shigo, idon sa kan tare zauna yana sauke numfashi. Cikin sigar shagwaba ya ce, wa Shami, wallahi na gaji. Na sha aiki yau. Hararar Shami ke ta ce, yau kuma shagwabar ce ta motsa? To ai sai ka je ka ci abinci ka huta ko? Ko a baki zan baka. Maryam da Aisha suka yi dariya yayin da Nur kanta na ƙasa. Murare cewa ya ce, ni ma Ami a bakin za a bani. Yadda kike ba Nur ko auta, ya faɗa yana tsare ta da idanuwa. Murmushi kawai ta yi ta ƙasa da kanta. Maryam ce ta ce, yanzu ai Nur ta ƙwace mana fada wajen Ami. Ami da ce, o kishi kuke da ita kenan ko? Ai ko kwai kwa gama, yanzu Nur ce ya gaban goshi ko dota. Ta ƙara ta faɗa tana kallon Nur da ke murmushi. Gyaɗa mata kai ta yi, miƙewa Ami ce ta ma. Ta yi sama, yana ganin haka ya da gefenta inda Ami ta zauna cike da kula ya ce, ya jikin? Ina fatan dai komai normal ko? Gyaɗa mishi kai ta yi. Ta ce, da sauƙi. Har kan ya daina ciwo? Yi, sai dai kaɗan. Shikenan, bari na sake miki addu'a, insha Allah shi ma zai daina. Kafin ya kama a kan na ta yi mata, bayan ya gama ya ce, zuwa yaushe kike jin zaki koma school? Na ji an ce kun kusa fara jarabawa. Shiru ta yi kamar mai nazari, sai kuma ya ce, tun da yau Saturday, Monday sai na koma ko? No, zuwa da Wednesday, sannan jikin ya ƙara sauƙi. Zan je na dinga jin duk halin da ake ciki. Ba ta miki musu ba, sai cewa ta, yau ban ga shirin ba. Yana yi dariya ya ce, yana Zariya wajen Gimbiya, can zai kwana. Dan waro ido da ta ce, gidan surukan nashi? Ganin yadda ta yi magana ya dan bashi dariya ce, to me ko laifi ne? Girgiza mashi kai ta ce, na Allah dan haramun wayar ka na kira ƙawata. Miƙa mata wayar ya dama ba fin ta ba fin. Miƙewa ya yi ce, ki je da ita gobe na amsa, idan na shigo sai da safe, ki kula. A hankali ta ce, na gode. Sai sannan ya lura ba kowa a falon, alamun Maryam da Aisha sun tashi. Ya fice a ran shi yana jin wani irin daɗi da farin cikin yadda take sake masa har suke hira. Ɗakin da aka ba ta koma bayan ta watsa ruwa ta yi gado. Tunanin kiran wayar ta tana hannun Ima ya sanya ta kiran layinta, sai dai har ta gama ringing ba ɗaga ba. Kiran ta sake yi, nan ma shiru, sai a na uku ta ji muryar yarinya ta ɗauka da cewa, hello. Hai ta amsa ɓangaren Anisa da ke da ragadon Iman ta ce, Anti Iman ɗin tana toilet. Ok, ke ɗin wace ce? Ƙanwar ta ce, ke kuma wace ce? Yana ce magana ya sa Nur yin murmushi ta ce, ƙawar ta ce, ya sunanki? Cewar Nur.
Anisa sunana, ke ya sunan ki? Ko ke ce tsoron Anti Iman da ta dinga rashin lafiya wai kin ɓace? Bata kai gaba ta amsa ba, ta ji muryar Iman ta amshe wayar. Tana yi wa Anisa faɗa. Uban waya ce ki amsar min waya, da Allah wuce ki ban waje. Kafin na karya ki a wajen nan. Aku kawai. Lumshe ido Nur ta yi tana murmushi, kenan faɗan Iman har ƙannanta bata bari ba. A ranta tana maimaita suna Anisa, ta kwarar sista ɗinta kenan. Sai ta ji yarinyar tun bata ganta ba ta shiga ranta. Hello, wa ke magana? Muryar Iman ta dawo da ita hankalinta. A hankali ta ce, ni ce. Iman miƙewa ce daga zaune da take cike da mamaki ta ce, Nur, da gaske ke ce? Gyaɗa mata kai ce kamar tana gaban ta ce, yes, ni ce sister. Tana jin yana ta sauƙi ajiyar zuciya kafin ta ji ta fara kuka da cewa, don Allah ki haƙuri Nur. Abin da ne miki ban taɓa tunanin sanadiyar hakan zaki shiga wani hali ba. Kina ina yanzu? Ki babban haƙuri don Allah, ni baki min komai ba. Bana so ina Abuja, ke kina ina? Ina Kaduna tun ranar da aka tafi da ke washe gari na taho. Kina ina a Abuja na taho? A'a, ki bari sai da safe, yanzu dare ya, idan kin taho zan turo miki address ɗin inda nake. To shikenan, fatan kina lafiya ko? Ba abin da ya same ki, bai yasa baki neme ni ba sai yanzu? Ma yi magana idan kin zo gobe. Na ji Anisa ta ce baki ji daɗi ba, me ya same ki? Share ta, wannan wayan surutu ce, sai dai goben idan mun haɗu. Nur ta ce, sake haɗa ni da Anisa, mun fara hira kin katse mana. Iman ta ce ta tafi, na kore ta. Sun jima suna hira sai da Nur ta ji kanta ya fara ciwo, sannan ta masa sallama. Tana ji a zuciyarta kamar ta sauke wani dutse. Samun kanta sai da shiga hotuna, duk hotonsa ne a wayar wani tun yana school. Yawanci duk tare da ya shirin ne. Wani hoton su da suka yi a bakin wani beach. Sun dafo juna suna dariya ta ƙurawa ido, sosai suka yi kyau. Zoomin ɗin hoton ta fuskokin suka matso kusa. Sosai ta kare mashi kallo, a ran ta ce dukkan ya shirin da ake faɗa. ‘Yan mata suna ta rububinsa. Wannan shi ma kamar ya so ya fi shi kyau. Saka ture don fatar maman sai asalin 'yan Amerika ce. Amma a hoton nan sai ta ga Hisham ya fi shi kyau nesa ba kusa ba. Sai da ta kare musu kallo kafin ta fita. Tana kwanciya ta ce, ko ina ruwana da kyan shi, kafin ta juya ta rinse ido a fili ta furta, kuma ga shi ba shi da hayaniya, yana da kirki sosai. Tana wannan tunanin har bacci ya kwashe ta. Washe gari Iman tun da safe ta shirya ta haɗa kayanta. Anti sai ganin da suka yi lokacin fitowar ta da kicin kenan tana haɗa breakfast. Kallon mamaki ta mai ta ce, lafiya, ina zaki da safen nan? Tsaka ce da kayan ta ce, makaranta zan koma anti, gobe an ce muna da test. Shine kuma kika buga sammakon nan? To kuma ba inda zaki sai an gama breakfast. Direba zai zo. Idan ya sauke yara tafi sai ya wuce da ke. Ba musu ta ce, to anti, bari na taya ki haɗa breakfast ɗin. A'a, ke da kika shirya? Ai ba wani aiki ba ne, Shukura na taya ni ma. Zama ce tana jinjina inda anti ta koya ma Shukura girki. Girkin da Shukura ta iya ko kwatar shi ma bata iya ba. Nama a gidan antin take dan santar wani abin. Tare suka karya. Abu ne ya ciro 20,000 ya bata bayan direba ya dada kai su Anisa tafis. Ya wuce da ita. Bayan anti ta kara mata da kuɗi. Karfe 12 daidai wa Iman Abuja, kai tsaye lambar da suka waya da ita jiya ta kira. Dama wayar tana hannun ta ɗauka ta tura mata adres ɗin gidan. Ta message bayan ta tambayi Maryam. Yau jikin nata alhamdulillah, ciwon kan ma ba sosai ba. Tana bedroom ɗinta tun safe. Jin Iman na hanya ya sa ta miƙewa, sanye take da riga da wando buɗaɗɗu na Pakistan, wanda a lokacin zuwan momi ta taho mata da su. Sosai suka yi mata kyau kasancewar su jajaye. Hula kawai ta sa ta fito falon. Ba kowa sai Aisha da ke latsa waya, kallo ɗaya ta mata ta ɗauke kai. Tana mai da hankalinta TV. Duk da ba kallon take ba, kamar Aisha ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, sannu da jiki. A taƙaice ta ce, yauwa. Aisha ta ja tsaki a nan ta ce, sai wani jiji da kai take wa mutane.
Suna nan sai ga Iman da sallama a bakin ta, miƙewa Noce cikin farin ciki ta taro ta tare da rungume ta, ta saki ajiyar zuciya. Kallon da take ta ce, "Me ramar da ke haka Mainur? Don Allah, inda saboda abin da ya faru ne ki." Saurin girgiza mata kai ta alamun ta yi shiru kafin ta ja ta suka yi sama. Aisha ta bi su da kallo tana taɓe baki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.